أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maraba da ku bisa kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a ci gaban wannan shirin namu mai taken Hasken Shirya. Wannan shirin wanda muke kawo muku bayani akan aƙida a musulunci bisa mahanga ta makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, inda muke gabatar da shirin tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah muna tare da malam a cikin zauren kamar yadda za ku iya gani. Akram kullu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Ibrahim.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, Malam Ibrahim.
Na'am. Masu kallon masu girma, kamar yadda kuke iya gani, malam ya samu halartowa cikin zauren, kuma ba manta ba yana gabatar da karatu ne a cikin littafin nan mai suna Durusun Manhajiya fi Sharhil Aqaidil Imamiyya. Kuma bayan doguwar muƙaddima da malam ya gabatar, malam ya shiga cikin littafin kai tsaye da muka fara karatu. Kuma a zaman da ya gabata malam ya ci gaba da karatu ne a ƙarƙashin maudu'in Aqidatuna fi Nazari wal Ma'rifa, wanda muka kwana dai a ciki ba mu kammala ba, wanda a yau insha Allah zai zama mun koma zuwa ga malam domin ya zama ya ɗora daga inda ya tsaya. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akram kullum muna sake muku maraba, da fatan insha Allah zai zama an ɗora mana daga gabar da muka tsaya a zaman da ya wuce.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairun nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata, har yanzu muna cikin maudu'in da malam yake tattaunawa a kansa, wato aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Bayan muƙaddimar da ta gabata da kuma bayani da ya akan maudu'i din, akan ita aqida da nazar da ma'rifa, sai ya shiga cikin maudu'i din, inda a farkon maudu'i din ya kasance yana bayanin cewar muna da itikadin cewar Allah ya ba mu hankali domin ya kasance mun yi amfani da wannan hankali din gurin tunani.
Tabbas.
Tunani a me? A cikin abin da ya shafi wa'yansu halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kasance mun mai da hankali, mun yi tadabburi gurin fahimtar tasirin wannan halittu ɗin da hikimar samar da su, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake jujjuya wa'annan al'amuran wa'annan halitta ɗin, ba don komai ba domin ya kasance mun gane cewar Allah shine gaskiya, da ma'anar mu tabbatar da samuwar Allah, wujudinsa, Samuwar zatinsa da sifat ɗinsa da kuma af'al ɗinsa.
Subhanahu wa ta'ala.
Inda malam ya ambata mana ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin Alkur'ani, inda take bayyana cewar Allah zai bayyana wa ita wannan al'umma ɗin ayoyinsa, da ma'anar wa'yansu ala'im wa'yanda za su fahimci wa'yansu abubuwa, wanda wannan abin da ake so su fahimta ta hanyar wa'yannan abubuwa ɗin ya kasance sun fahimci Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne, da ma'anar samamme ne. Inda yake cewa za mu nuna musu ayoyinmu a cikin afak da a cikin halittu da kuma a cikin kawukansu, ta yadda har sai ta bayyana musu cewar Allah shine gaskiya. Wanda hakan yake wannan aya din a dunkule, kamar yadda bayani ya gabata a zaman da ya gabata, take bayyana cewar komawa gurin nazar da tadabburi da ta'ammuli da mai da hankali a cikin halittun Allah, to wannan yana nuni da cewar wanda ya wannan tadabburi din zai isa ga zuwa ga wani sako. Wanne ne sako din? Shine ya gane cewar akwai wanda ya halicci wa'annan abubuwa din, shi akan kansa da sauran kuma afak da sauran wa'ansu halittu, wanda ya halicci wannan al'amura din shine Allah subhanahu wataala. Idan ya kai ga wannan natija din, to zai tabbatar da samuwarsa, zatinsa, wujud ɗinsa da kuma sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, wa'anda daga cikin af'al ɗinsa shine samar da wa'annan halittu ɗin, da ɗaya daga ciki har da shi kan kansa mai yin wannan tunani ɗin, ta yadda zai gane cewar ashe akwai wani wanda ya kasance yana ya samar da halitta kuma yake tadbir ɗin da yake jujjuya Al'amuranta, yake lura da ita.
Jujjuya ta, yake lura da ita.
Wanda wannan ita ce nukuta ta farko da malam ya ambata mana. Sannan kuma cikin nukuta ta biyu da ya ambata mana a wancan zama ɗin shine yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kushe ko kuma ya kore Waɗanda ya kasance suna bin abin da ya kasance sun samu magabatansu ko iyayensu a kai, ta yadda ba sa komawa su yi tunani, su yi tadabburi a cikin al'amura ko halittu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda su tabbatar da samuwar Allah da kuma sifatinsa da af'al ɗinsa.
Su 'yan nagada ne kenan kawai.
Su 'yan nagada ne kawai, inda ayar take bayyana mana cewa idan aka ce musu ku bi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar, sai su ce a'a, su za su bi abin da suka kasance sun samu iyayensu a kai. Har Allah yake ba su amsa da cewar shin iyayen nasu ba su kasance ko kuma iyayen naku ba su kasance waɗanda ba su hankalta a cikin kowane irin abu ba, sannan kuma ba su kasance shiryayyu ba?
Na'am.
Don haka idan har ya kasance mutum kawai zai ci gaba ita wannan aya ɗin, malam yana ƙoƙarin kafa dalili da ita na cewar shi abin da ya shafi aƙida a cikin abin da ya shafi usuluddin ba a yin taƙalidi a ciki. Kawai ka bi mutum a santin
Na'am, dole ne ka samu dalili na yankan shakku kamar yadda kuka ambata a baya, dalilai na yankan shakku wanda ake amfani da su a wurin kafa dalili na aƙida.
shakku. Na'am, na samuwar Allah Subhanahu wa Ta'ala na usuluddin. Don haka mutum kawai ya yi taƙalidi ko ya ga cewar shi ga abin da ya samu ana yi ko abin da ya gada ko wani abu makamancin haka, wannan ba shi da muhalli a cikin abin da ya shafi usuluddin. Don haka wannan aya ɗin malam yana ƙoƙarin kafa dalili da ita na cewar kan mutum ya ga cewar ya ga an taso ana yi ko kuma magabatansa haka suke ko wani abu makamancin haka. A'a, abin da ya shafi usuluddin dole ya kasance mutum ya kai ga wata samun yaƙini da itmi'inani da nutsuwa, kamar yadda bayani zai zo nan gaba, domin ya tabbatar da samuwar Allah da kuma menene ta hanyar wujudinsa, zatinsa da kuma sifatinsa da af'al ɗinsa. A nan guri ɗin babu wani majal ko kuma wata dama da mutum zai yi amfani da ita domin ya kasance ya yi taƙalidi ko kuma ya kai ga ya bi ta wata hanya dai ba ta hanyar samun ilmul yaqin ko qata'u ko kuma ilimi na samun nutsuwa ga abin da ya shafi zatin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba.
Na'am.
Don haka ya kasance nukuta ta biyu, mutum kawai zai yi taƙalidi ko kuma ya kasance ya ba abin da iyayensa suke kai ko magabatansa, wannan ba zai kasance hanya wadda ta kasance ta dace ko ingantacciya na abin da ya shafi usuluddin ba.
Na'am.
Nukuta ta gaba ta uku shine hatta waɗanda ya kasance suna hasashe ba bisa cewar suna tafiya a bisa zatansu, bisa hasashensu, wannan ma ba su da yaƙin yawwa.
Ba wai ba su da yaƙini kenan, kawai zuciyarsu ta raya musu suna zaton haka ne kawai sai suka bi.
Ta yadda ya kasance aya ta gaba ta ƙarshe inda take cewa in har ya kasance kana ba'a ko kana biyayya ga mafi yawancin waɗanda ya kasance suna cikin wannan ƙasa ɗin ko kuma suna kan wannan ƙasa ɗin, to za su karkatar da kai ko kuma za su ɓatar da kai daga kan hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda menene? Saboda ba sa bin komai face menene zan ɗinsu, face hasashensu. Don haka idan ya kasance a bisa abin da ya shafi aƙida ta tabbatar da wujud na zatin Allah Subhanahu wa Ta'ala da sifatinsa da af'al ɗinsa, ya kasance mutum zai bi zatansa ne ko kuma zai bi waɗanda suka bi zatansu ne ko wani abu makamancin haka, to kamar yadda malam ya kafa wannan dalili da wannan aya ɗin, za su kawar da shi daga kan hanyar da ya kasance ta dace, wadda zai kasance ta kai shi ga samun yaƙini da ilimi na qat'u na cewar akwai Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar zatinsa da sifatinsa da af'al ɗinsa.
Na'am. Na yaƙini da af'al.
Wanda a cikin waɗannan ayoyi ɗin duka malam yana ƙoƙarin tabbatar da cewar a cikin abin da ya shafi usuluddin ba a taƙalidi. Akwai hanyar da ake bi wanda zai kasance zaka iya mutum zai samu yaƙini da ilimi na yankan shakku cewar akwai Allah, akwai samuwarsa ta hanyar af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Don haka ma sai ya kasance malam ya ambata mana a cikin wannan unwani ɗin aqidatuna, aqidar mu shine bai ma'ana maza samar da alaƙa tsakanin wani abu mabda shine Allah Subhanahu wa Ta'ala da ita wannan kalb ɗin ta wace hanya?
Subhanahu wa ta'ala.
Ta hanyar nazar, ta hanyar sanin waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance ba a san su ba, ta hanyar waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance bayyanannu. Menene waɗannan abubuwa ɗin bayyanannu? Su ne wannan afaq ɗin wa fi anfusihim.
Na'am.
Shine waɗannan halittu ɗin da kuma ku akan kanku. Su ne in aka kaga abu ne waɗanda suka kasance a bayyane, mutum ya san su. To in mutum ya yi tadabburi ta hanyar hankalin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, ya yi tafakkuri, ya yi ta'ammuli ta hanyar wannan tunani ɗin da Allah ya bashi, ta hanyar wannan hankali ɗin da Allah ya bashi, wannan tunani ɗin, sai ya kasance ya kai ga natijar da ake so a kai gare ta, wadda ita ce menene? Ma'arifa. Shine Ya kai ga natijar cewar akwai Allah, akwai samuwarsa, akwai ta hanyar af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, domin da ba dan shi ba da ba a samar da wa'annan abubuwa ɗin da yake gani ba har da shi akan kansa.
Tunda ai zai ga ayyuka a waje wanda kuma hankali bai hukunta wannan ayyukan su suke yin kansu.
Ahsantum. Bisa ɗabi'a kamar yadda wa'yansu suke cewa.
Dole.
Balma idan samu wasu, idan aka ce su suka samar da kansu, to wannan jujjuya al'amura ɗin nasu fa shi kuma ya yake kasancewa?
Dole akwai wani da yake lura da wannan.
Ahsantum. Ko da ya kasance misali akwai ta hanyar sababin wani abu ne, amma dai zai kasance shi ma wara'a ɗin wannan akwai wanda ya kasance yake tadbir ɗin wannan al'amari ɗin.
Tabbas.
Ko da mutum yana ganin cewar a zahiri a'a ga illa ɗin nan ita take ta juya wannan ma'alul ɗin, amma idan wara'a wannan illa ɗin ko da menene a alam ce ta ghaib ko kuma alam da ba a iya gani ko ba a iya hasashe ko wani abu makamancin haka, zai gane ce dewar akwai wani abu wanda ya kasance yana juya wannan al'amari ɗin, wanda malam duk zai mana bayanin haka a nan gaba filla filla. Nukuta ta gaba, sai malam bayan ya gama wannan ya bayyana wa'annan nukas ɗin guda uku, sai ya kai ga natijar cewar a haƙiƙa muna da i'tiƙadin cewar hankalinmu yana farlanta mana, yana wajabta mana ta hanyar tunani, ta hanyar ita wannan ta hanyar shi wannan hankali ɗin, cewar mu yi tunani, mu yi nazari, mu mai da hankali akan menene halittun Allah subhanahu wa ta'ala, domin mu kai ga natija ko ga ma'arifar sanin zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Subhanahu wa ta'ala.
Kamar me? Kamar yadda ya kasance muke komawa ga mu'ujiza a lokacin da wani ya zo yake yin da'awar cewar shi annabi ne ko imami ne ko wani abu makamancin haka. Ta yaya? Ta hanyar mu'ujiza ai Malam Ibrahim muke tabbatar da menene annabtar wani annabi wanda ya iddi'ai.
Tabbas.
Wanda idan ya tabbata cewar wannan mu'ujiza ɗinsa ce, wannan mu'ujiza ɗin ta tabbata gare shi, to sai a tabbatar da cewar menene shi annabi ne. Kamar yadda za mu ga annabawa daban-daban, zaka ga cewar kowa akwai nau'in mu'ujizar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Tabbas. Ya bashi. Domin da wannan ne zai zama ya sha bamban da waninsa daga cikin mutane.
Kuma ahsantum, kuma muna gane cewar wannan yana da mu'ujiza ta hanyar annabawan da suka gabace shi, ta yadda za su ba da labarinsa da dukkanin siffofinsa da irin mu'ujizozin da zai kasance yana da su.
Tabbas.
Wanda za mu ga cewar a cikin annabawa idan muka koma, duk da nan ba mahallinsa ba ne, za ka ga cewar suna da mu'ujizozi kala-kala daban-daban.
Haka.
Wayansu suna da ma fiye da guda ɗaya. Kamar fiyayyen halitta sai ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da mu'ujiza wadda take a wannan zamani ɗin ya kasance abu ne wanda yake da ƙarfi, wanda kuma mutum wanda yake da shi shine yake babban mutum ko kuma yake abin burgewa ko wani abu makamancin ko abin girmamawa, wanda shine wannan.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi. Ko abin girmamawa.
Sai fiyayyen halitta ya zo da Alƙur'ani, wanda ya kasance idan yi magana sai suka cewar shi wannan ba waƙa ba ne, shi ba zube ba ne, magana ba ce haka nan kawai ta zube ko wani abu makamancin haka. Sai ya kasance shi ya fi su a nan guri ɗin, ya zo da wani abu wanda ya yi kama da abin da suke gasa a kansa, amma kuma ya kasance nasa ya fi nasu. To sai ya kasance wannan mu'ujiza ta fiyayyen halitta, sai ya kasance ya zo da Alƙur'ani, wanda za mu ga cewar annabawa da suka gabaci fiyayyen halitta kowa zai kasance ya zo da mu'ujiza ɗinsa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To amma ta yaya ya kasance ake tabbatar da annabtar annabi wanda ya kasance ya zo? Ta hanyar mu'ujiza ɗinsa.
Mu'jizarsa.
Sai ya kasance in har ta tabbata kamar yadda aka ba da labarin zai zo da siffofinsa da mu'ujiza ɗin sasa ta tabbata a kansa, sai a tabbatar da cewar menene shi annabi.
Shi
Ta wace hanya muka iya idrakin haka? Ta hanyar hankali ɗinmu, cewar ya kasance mu koma ga wani abu domin ya wanda wannan abu wanda ya kasance a bayyane yake, domin mu tabbatar ko mu fahimci wani abu wanda ya kasance a ɓoye yake. Haka ma abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, malam yake ya ba da misalin mu'ujiza ta yadda za mu ƙara fahimtar yadda za mu koma ga waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance a bayyane domin mu kai ga wata natija wadda ita ce ma'arifa, wadda ita ce sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ta yaya? Ta hanyar komawa ga waɗansu halittunsa domin mu tabbatar da cewar shi samamme ne ta hanyar zatinsa da kuma af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, domin menene aikinsa ne ya sa wanzuwarsa, samuwarsa da kuma ayyukansa da sifat ɗinsa su suka samar da wa'annan al'amura ɗin, kuma su ake menene jujjuya wa'annan al'amura ɗin. Da ba dan su ba zai kasance, da ba dan shi ba zai kasance ba za su samu ba, amma za mu fahimce shi ne ta hanyar su, sakamakon muna rayuwa da su Yau da kullum.
Ta hanyar su. A yau da kullum. Haka.
Don haka ya ce yadda za mu koma ga mu'ujiza domin tabbatar da nubuwa ɗin wani annabi, to haka ma za mu koma ga waɗansu halittu domin tabbatar da samuwar zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Sannan a cikin ita dai wannan nukta ɗin ya ƙara da cewa baya halatta, baya inganta ya kasance mutum ya yi taƙalidi a cikin shi abin da ya shafi tabbatuwar samar da zatin Allah ta hanyar da kuma sifatinsa da af'al ɗinsa. Dole ne mutum ya kasance ya kai da ilimi na yaƙini da ƙata'u da samun itminan nutsuwa akan samuwar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan kuma ko da iyayensa ne baya wadatarwa kawai don su sun yi imani da samuwar Allah Maɗaukakin Sarki mutum sai ya kwaikwaye su ya wadatu da wannan.
Ahsantum. Shi ma kawai
La.
akwai hikima ta haka ɗin wajen rashin yarda da taƙalidi ko kuma tafiya a bisa hasashe gurin samuwar zatin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a nan gaba malam zai nuna mana hikimar yin haka ɗin.
Na'am.
Saboda kar wata shubha za ta iya zuwa, me yasa a cikin usuluddin ba a yadda a yi taƙalidi ba, amma a cikin furu kamar yadda shi ma bayani zai zo nan gaba an yadda a yi taƙalidi. Me hikimar haka ɗin har ya kasance a nan an yadda, a can ba a yadda ba?
Ba a yi.
Amma kafin mu je can sai yake ƙarawa da cewa na'am, waɗansu dalilai da suka zo a cikin nusus kamar a cikin Alƙur'ani ko kuma abin da ya shafi sunna tafiyayyen halitta sun yi umarni akan cewar menene a yi tafakkuri, a bi ilimi, sannan kuma a san ma'arifa, a san a nemi sani akan abin da ya shafi sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Wa ta'ala.
Yake cewa amma waɗannan nusus ɗin ba su ne dalilai na asali na asasi gurin wajabcin komawa gurin tafakkuri domin sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dalilai na asali na asasi shine menene dalili? Wujubul aqli. Amma su waɗannan dalilai na nusus da suke zuwa suna zuwa ne mun babi guda biyu.
Na'am.
Babi na farko domin ya kasance sun yi irshadi, sun yi nuni ga wanda ya kasance ko bai sani ba, ko kuma a'a ya gafala, ko kuma a'a ya yi wa sarere da ma'anar ya yi ko unkula gurin komawa ga dalili na hankali domin ya kasance ya tabbatar da samuwar Allah da sifatinsa da af'al ɗinsa.
Su yi nuni.
Dalili ahsantum.
Na dalili na asali shine na hankali.
Kaga shi yasa ma muka malam ya kira shi a can baya da menene shine na asali na asasi, amma shi wannan menene irshadi ne.
Na'am.
Wannan na farko kenan, nukuta ta farko da ya kasance ana amfani da dalili na nassi. Dalili nukuta ta biyu shine dalilin nassi yana yin ta'akidi.
Na'am.
Bayan ya zama irshadi ga wanda bai sani ba ko ya gafala ko ya wasarere, sannan kuma yana yin ta'akidi ya na hankali.
Sai ya ƙarfafi wancan dalilin na hankali.
Don haka a mafi yawanci za mu ga cewar a cikin nusus na Alƙur'ani ko kuma na sunna ya kasance ana kawo cewar a yi tadabburi, a yi tafakkuri, a mai da hankali, ya kasance an bi ilimi, an san ma'arifa ta sanin Allah ta hanyar zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Amma hakan ba yana nuna wannan shine dalili na farko na asasi wanda yake wajabta haka ba. A'a, dalili na asali na farko na asasi shine, amma shi wannan yana akkada dalili na hankali ne, ko kuma a babi guda ko kuma a ɓangare guda yana irshadin wanda ya kasance bai sani ba ko kuma ya yi sakaci ko kuma ya kasance ya gafala akan komawa zuwa ga dalili na hankali domin ya kasance ya san Allah subhanahu wa ta'ala.
Dalili na hankali. Wata.
Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim yake cewa idan har ya kasance al'amari haka ne, bisa wannan muƙaddima ɗin da cikin nukutoci kusan guda huɗu ko biyar da suka kasance sun gabata, yake cewa idan har al'amari ya kasance haka, to baya inganta ya kasance mutum ya yi ko in kula a cikin abin da ya shafi usuluddin ko kuma a cikin abin da ya shafi dalilai wanda mutum zai bi ko hanyar da mutum zai bi domin tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki.
Baya inganta ya kasance mutum ya yi ko in kula. Bi ma'ana ma da ma'anar cewar mutum kawai ya ta ci gaba da rayuwarsa, sawa'un yana yin ibada ko baya yi ko wani abu makamancin haka, amma bai iya kai nafs ɗinsa ko kansa ko zatinsa zuwa ga yaƙini da itmi'inanin cewar akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda fakam da yawa, Malam Ibrahim, za mu iya samun ko a cikin al'ummar da muke rayuwa za ka ga cewar akwai wani nau'i na kamar shakku ko rashin samun itmi'inani mi abilbi'a na cewar menene akwai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗansu afrad ko kuma waɗansu ahsantu.
Samun natsuwa 100%. Gungu na mutane.
Wanda inda ya ku tattauna da sun sai kaga shi yana cewa shi dai kawai dai ba maki ko yana rayuwa ne Ko kuma a'a, kawai saboda na ga ina, in ka same shi misali, in ka same shi baya da addini, sai ce shi kawai yana rayuwa ne saboda ya ga an taso ana rayuwa, kawai shi yanzu hadafinsa ko kuma abin da yake ya fi damunsa shine kawai ya nemi kuɗi ko kuma yanda zai rayu ko kuma yanda zai samu aiki ko wani abu makamancin haka. Amma inda zaka tambaye shi ta ɓangaren addini, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren shari'a, sai ce shi ba shi da itikadi da wannan.
Bai yi imani da wannan ba.
Eh, bai yi imani da wannan ba. Ko kuma ko da ya yi imanin, sai ka ga dai cewar imanin yana da rauni. Da ma'anar ta yaya za mu fahimci yana da rauni? Ta yadda yanzu da za a iya kwaɗaita mai wani abu akan cewar ya bar wannan abin da yake, wannan ɗan imanin da yake da shi, tun da bai cika cikakken imani ba, saboda bai tabbatu bisa ilimi da yaƙini ba, bai kai ga yaƙini ba. A ce misali yanzu ya ɗan bar wannan abin, ga wani ɗan abu ya zo ya yi, ko kuma wani abu da yake ta ƙoƙarin son ya samu, a ce yanzu za a baka wannan abin, amma ka bar wannan itiƙadin naka wanda ya kasance a zahiri yana da rauni, sai ga ya bari. To kaga wannan yake tabbatar da cewar menene? Itiƙadin sa bai kai 100% ba.
Tabbas.
Wannan ga wanda ya kasance misali ko ba shi da addini, ko kuma ya kasance yana da shi amma ya kasance yana da rauni. Sannan kuma za ka iya samun wani cewar a'a, yana da addini din, yana da shari'a din, ya yi riko da ita. A kowace irin shari'a, Malam Ibrahim, ba wai sai mun duba cewar ko shari'a ta fiyayyen halitta ba ko kuma sauran shari'u wanda ya kasance kamar ko Kiristanci ko wani abu makamancin haka ba.
Sallallahu alaihi wa
A kowace iri ma za mu iya fahimtar cewar idan ya yi riko da ɗaya daga cikinsu, amma sai ya kasance aƙida ɗin tasa tana da rauni. Ta yaya za a fahimta? Ta yadda zai kasance da ya tambaye shi a bisa akan asasin wani dalili da hujja ya kasance yake yin wannan, sai ka ji ya baka amsa, Malam Ibrahim, da cewar ba maki kawai shi ya ga ya taso ana yi, kawai gidansu ya ga suna yi ne. Inda ya ka tambaye shi misali, baka je makaranta ba, bisa wani dalili kai yanzu aka tambaye ka kake bin wannan addini din, bi gaddin nazar, ba tare da duba cewar misali ko gidansu ya taso ana yi ba, ko bi'a ɗinsa, ko al'ummarsa, ko wani ko yankinsu ba.
Al'umman yankinsu.
Kawai sai ce shi ba zai iya tabbatar maka da wani dalili ba. Kawai dalilinsa na farko na ƙarshe cewar shi ya taso ya ga ana yi, don haka sai yake. Don haka to izuwa yanzu za mu fahimci cewar wannan imani din nasa yana da rauni. Ko da ba shi da, ko da yanzu muƙaddar ba kamar na farko ba ne, ya fi na farko ƙarfi misalin da muka bayar. Saboda a irin wannan zai wuya mutum ka ce masa misali ya bar wannan aƙida ɗin, ya bari gaba ɗaya. Zai wuya.
Tunda ya taso ya ga kusan kowa haka yake.
Yawwa, zai wuya ya bari. Amma kuma ta yaya za mu tabbatar da cewar ba ta da ƙarfi, ba ta kai matsayin da ake so ta kai ba 100%? Shine lokacin da ya kasance in ka tambaye shi akan asasin wani dalili da hujja, zai ce ma bai sani ba. Na farko ba dalili.
Ba dalili.
Sannan kuma a usul, na'am, zai wuya ya kasance ya bari. Amma idan muka koma furu, za ka ga cewar wanda ba suna tabbatuwa ne ta hanyar usul, idan ya kasance wanda za mu yi, malam zai mana bayanin su nan gaba, a nan kuma za ka ga yana da rauni sosai, ta yadda zai kasance a waɗansu lokuta ɗin ya aikata wani saɓan Allah ɗin bisa sani, za ka ga cewar bisa raha shi ba shi da wata matsala, kuma baya jin ko a jikinsa cewar ya saɓa Allah.
Mai yawan gaske.
Bal ma mamaki zai iya jin cewar na'am, saɓo ɗin ne, amma kuma ba zai ji wani abu cewar yanzu wani abu mai nauyi ya yi, wani abu wanda ya kasance mai nauyin da za a bayyana masa shi a zahiri ba zai iya ɗaukansa ba.
Saboda rashin sanin sakamakon da zai iya biyo baya.
Yau me yasa bai san sakamakon da zai je dawo ba, ko kuma ya sani amma bai shi da itikadinsa, ta yadda zai kasance yanzu ba zai iya wannan sani din ba zai iya sa shi ya hannu da kin aikata wannan al'amari din ba, gurin in aka ce kar a yi ne, ko kuma ya aikata in aka ce gurin a aikata ne, sakamakon cewar aƙida din tasa, wannan usul din, kawai ya taso ya ga ana yi ne shi maki.
Bai samar musu turako a zuciyar shi ba.
A hasantum, ta hanyar dalili da hujja ba.
Dalili.
Shi yasa natijar kenan, waɗansu natijoji kenan wanda malam yake so ya bayyana mana na cewar a bisa abin da ya shafi usuluddin ba a taƙalidi, sannan ba a kwaikwayon wani, sannan kuma ba a tafiya menene bisa zato.
Taƙlidi. Ba a kwaikwayon wani. Tabbas.
Na'am, akwai duk da za ta zo nan gaba, ba mamaki ta hanyar ƙauli ko wani abu makamancin haka mutum ya kai yana iya karɓa, amma da sharaɗin ya kasance ya kai ga ilimi na yaƙini.
Amma kawai mujarradin, amma hanya ta farko wadda ya kasance ita ce malamai suka fi ambata, shine mutum ta hanyar ijtihadinsa, ta hanyar juhudinsa, ya kasance ta hanyar da Allah ya kasance ya tanada, shine komawa ga wa'yansu ma'alumat domin ya kasance ya san wa'yansu majhulat.
Shi ya yi ƙoƙari a
Menene abin da nan da bai sani ba? Shine wannan ma'arifa din shi tace shine sanin Allah ta hanyar zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ta hanyar ya kasance wa'yansu abubuwa da suke a bayyane ya sanya waye ya samar da su kuma waye yake jujjuya al'amura ɗinsu. Don haka kaga a irin wannan, a wannan nukuta ɗin ta biyu, zaka ga cewar mutum, na'am, yana da wannan itikadi ɗin na usuluddin, kuma sannan ba abu ne kamar nukuta ta farko cikin sauƙi zai iya rabuwa da shi ba, saboda yana riƙe da wata shari'a. Sakamakon ta baya zaka ga cewar menene, baya riƙe da wata shari'a, amma shi yana riƙe da wata shari'a bisa itikadin da yake da shi. Amma menene shi wannan itikadi din ya na abu ya fitar nukuta ta farko ƙarfi da na'am, da ƙarfi da ƙarfi na itikadi din, amma yana da rauni har izuwa yanzu. Sakamakon menene? Sakamakon yanzu in aka tambaye shi nukuta ta farko, in aka tambaye shi bisa asasin wani dalili da hujja ne, zai ce shi ba shi da shi, kawai ya ga ya taso ana yi ne shi ma yake yi. Na farko kenan. Na biyu, za mu ga cewar a cikin furu ɗinsa akwai rauni sosai, ta yadda zai kasance abin da inda aka hana zaka ga yana yi, inda aka ce a bari zaka ga cewar menene, baya yi, inda aka ce a yi kai afwan zaka ga cewar menene, baya yi. Sakamakon menene? Sakamakon usul ɗin da ya tabbata zaka ga cewar furu su ma za su kasance tabbatattu, to zai kasance bai tabbatu ba. Sakamakon menene? Bai tabbatu ba akan asasin yadda shari'a ta tanadi a tabbatar da shi, shi ba ta hanyar haka ya kasance ya tabbatar da shi ba, ta hanyar da ya kasance kawai yana ana ya gada ne, ko ya gani ana yi, ko kuma abin da ya kasance an gaya masa ne, ko wani abu makamancin haka. Don haka zai kasance yana da wannan itikadi din, amma ba bisa sakamakon ba bisa akan asasin dalili da hujja kamar yadda shari'a ta tanada ba ne, sai ya kasance abin da zai ginu akan wannan asali din zai kasance shi kuma yana da rauni. Wayannan hanyoyi din biyu suke tabbatar da cewar wannan aqida din tasa ita ma tana da rauni.
Tana da rauni.
Don haka a bisa wannan sai malam yake cewa, bisa wayannan natijoji din sai malam yake cewa baya inganta ya kasance mutum abin da ya shafi usuluddin a kowace irin marhala ce, sawa'un misali na farko da muka ambata ne, ko misali na biyu da muka ambata ne, ko ma wani ne wanda ba wannan ba, ya kasance mutum ya yi wa sarere, ya yi ko in kula da abin da ya shafi usuluddin, ko kuma aqida da abin da ya shafi usuluddin.
Ya da Yana da kyau a mai da hankali ya zama an kalli abin ta fuskacin dalili, ya yake, ya Allah Maɗaukakin sarki yake so, sai zama an tafi aka haka.
Ahsantum.
To insha Allah malam, za mu ɗan je hutu wanda bayan dawowa zai zama mun ɗora insha Allah.
Khairan.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu wanda bayan dawowa zai zama malam ya ɗora. Da haka ɗan dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa. Da fatan shirin namu zai ci gaba da ƙayatar da ku. Akan kulla, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, don haka sai malam yake cewa baya inganta bisa bayanin da ya gabata ya kasance mutum ya yi ko in kula da abin da ya shafi i'tiqad ko kuma aqida a cikin abin da ya shafi usuluddin. Ta yadda yake cewa baya inganta ya kasance mutum ya yi taƙalidi a ciki, ko kuma ya koma wa waɗansu, sawa'un iyaye ne ko kuma waɗanda suka rene shi ne ko kuma wanda yake koyar da shi ne, yanda ya ga suna yi ya kasance kawai ya yi kamar yadda ya kasance suna yi, ko kuma ya aikata kamar yadda ya kasance suna aikata, ko kuma ya yi itiƙadi kamar yadda ya kasance suna yin itiƙadi, wanda hakan yana da yawa a cikin al'umma ɗinmu. Ta yaya wani zai tambayi cewar ta yaya za mu gane cewar yanda ya ga suna yi ne ya kasance shi ma yana yi?
Haka.
Ta yanda za mu gane haka ɗin ne kamar ta hanya guda biyu da ya kasance mun ambata. Shine abin da ya shafi in za a tambaye shi me dalilin da ya tabbatar maka da haka, zai kasance shi ba da wani dalili ingantacce tabbatacce kamar yadda ya kasance ya zo a shari'a. Sannan kuma a cikin furu ɗinsa za mu ga cewar menene, akwai rauni a ciki.
Na'am. Tabbas.
Sannan ko da zai kasance a cikin usul ɗinsa ba za a iya raba shi da wannan usul ɗin ba. Yake cewa abin da ya wajaba a kansa shine ya kasance ya yi amfani da wannan fitra ta hankali ɗin da Allah ya bashi subhanahu wa ta'ala gurin tunani da tadabburi da mai da hankali a cikin abin da ya shafi menene usuluddin, wanda su ne ake kira da wanda su ne ake bayanin su a cikin aqida Wanda ake ambatansu da abin da ya shafi wanda suke da mahimmanci a ciki shine abin da ya shafi tauhidi da nubuwa da imama da abin da ya shafi ma'ad. Yake cewa idan har ya kasance mutum ya bi abin da iyayensa suke kai ko kuma ya abin da magabatansa suke kai, to zai kasance ya yi mummunan laifi wanda zai kasance ya kawar da shi daga kan hanya, kuma zai kasance ba shi da uzuri a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda waccan aya ɗin ta kore haka ɗin, ta yadda ya kasance take mana bayanin idan aka ce ku bi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar, sai su ce a'a, su za su bi abin da ya kasance sun samu iyayensu a kai. Me Allah ya ba su amsa? Shin iyayen nasu ba su kasance wa'inda ba sa hankalta da komai ba, sannan kuma ba su kasance shiryayyu ba? Wanda sun kasance ba sa hankalta ga komai kuma sannan ba su kasance shiryayyu ba. Don haka idan har ya kasance mu ma za mu ɗauki wannan sunna ɗin ko kuma abin da ya kasance magabata sun tafi a kai wanda Allah ya yi ishara da su a cikin wannan aya ɗin, to zai kasance mutum zai kasance makomarsa ɗaya da irin da waɗanda ya kasance sun gabace shi.
Shi ma zai zama ya faɗa cikin waɗanda ake tuhuman aikinsu.
Ahsantum. Don haka a taƙaice taƙalidi a cikin abin da ya shafi usuluddin ba abu ne wanda ya kasance ingantacce a shari'a ba. A taƙaice malam yake so ya rufe wannan bayani ɗin nasa a cikin nuktoti guda biyu.
Na'am.
Na cewar shi abin da ya wajabta, wanda shine hankali, abin da ya wajabta a yi nazar, bi ma'ana ma za a san wa'yansu abubuwa ɓoyayyu ta hanyar wa'yansu abubuwa wanda suke bayyanannu, wanda kuma ma'arifa shine a kai ga natijar ya kasance yanzu an san wannan ɓoyayyen al'amari ɗin wanda shine Allah Subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kasance yanzu yana da alaƙa da zuciya, an ƙulla wani ƙulli mai ƙarfi tsakanin Allah da zuciya. Yake cewa wannan shi ake kira da usuluddin a cikin abin da ya shafi aqida, wanda yake cewa ba a yin taƙalidi a cikinsa. Wannan nukuta ta farko kenan. Abin da ya wajabta wayannan abubuwa ɗin guda biyu, nazar da ma'arifa, su ne menene? Shine hankali. Saboda me? Saboda a samar da alaƙa tsakanin ma'arifa ɗin wanda shine Allah da zuciya. Menene ake kiran wannan? Shi ake kira da menene? Usuluddin a cikin ilimi na aqida. Kuma sannan shi gaba ɗaya wannan aiki ɗin ba a yin taƙalidi a cikinsa. Khulasa kenan a cikin nukuta ta farko a cikin khulasa ɗin kenan. Nukuta ta biyu, cewar wanda ya wajabta haka shine hankali. Na'am, za a iya samun wa'yansu dalilai wa'yanda ya kasance wa'yanda ba suka zo a cikin nassosi, amma su suna da nukuta guda biyu ne.
Irshadi.
Ko dai ya kasance suna irshadin ga wanda bai sani ba, ko ya gafala, ko kuma ya kasance ya yi wasarere da al'amari ɗin, ko kuma ya kasance suna ta'akidi, suna ƙara wa dalili na hankali ƙarfi akan cewar ya wajabta wa mutum ta hanyar hankalinsa ya yi tunani, ya koma ya yi tunani a cikin abubuwan da ya shafi halitta domin ya kasance ya kai ga natija ta ma'arifa ta wanda ita ce samuwar zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Suna nusarwa.
Yake cewa dalili na hankali ne ya hukunta haka. Don haka ko da mun ga wani dalili daban, to wannan dalili ɗin ko dai yana irshadi ko kuma yana ta'akidi ne. Don haka yake cewa a ƙarshe ma'anar da za ta fito mana ta gaba ɗaya ko kuma abin da zai bayyana mana a cikin wannan topic ɗin na gaba ɗaya shine cewar wa hankali ko kuma wujubul aqli ya yi idraki, ya fahimci cewar akwai larura, akwai abin nan wajabci, darurar wajabcin cewar ya kasance an san akwai wata ma'arifa da ake so da ya kamata ya kasance mutum ya sani. Domin menene? Domin wannan ma'arifa ɗin za ta lazamta masa ya kasance ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙari gurin kaiwa ga wata natija.
Ya yi ƙoƙari.
Menene natijar da ake so a kai gare ta? Shine ta hanyar wannan ma'arifa ɗin ya kasance ya samar da alaƙa tsakanin zuciyarsa da wannan ma'arifa ɗin, ta yadda zai kasance yanzu ya tabbatar da samuwar Allah ta hanyar zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Wanda izuwa nan guri ɗin malam ya gama mana bayani akan abin da ya shafi aqidatuna fi nazar wal ma'rifa.
Na'am.
Amma akwai wasu nuktoti guda biyu malam da yake so ya mai da hankali a kansu.
Na'am.
Wanda shi ne cewar shi batun abin da ya shafi taƙlidi. Cewar ai kaga ya ta bayyana mana cewar ba a taƙlidi a cikin abin da ya shafi usuluddin. Saboda menene? Saboda shi Taƙalidi a cikin abin da ya shafi usuluddin, kamar yadda aya ta ambata mana, zai kasance kamar mutum ya koma ga wani abu ne wanda zai kasance ya karɓi wannan abun ba ta hanyar ilimi ingantacce ko kuma yaƙini ko kuma ƙata'u, wanda ya kasance shi usuluddin ya keɓanci saninsa ko kuma tabbatar da shi ya keɓanci wa'annan hanyoyi ɗin ba ne.
Tabbas.
Ba a yin taƙalidi a ciki.
Haka.
Sai yake cewa me yasa zai kasance ba a yin taƙalidi a ciki? Yake cewa shine malam ya ba da amsa da cewar shi abin da ya shafi usuluddin ba a yin taƙalidi a cikinsa ne sakamakon cewar shi mukallafi wanda ya kasance an wajabta masa ya kasance ya san usuluddin, idan ya kasance ya yi taƙalidi a ciki, to zai iya kasancewa ya kai ga wani kuskure wanda ya kasance ba a so ya faɗa wannan kuskure ɗin. Don haka wajibin da ya hau kansa shine na farko kai ya taƙalidi, sannan kuma ya wajaba a kansa shi akan kansa ya kasance ya yi ijtihadi. Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya kai ga wani dalili wanda zai tabbatar masa da wannan usuluddin ɗin.
Kuma in ya zama dama ƙoƙarin kansa ne ya sa ya kai ga cewa akwai Allah ta hanyar ayyukansa, shi Allah maɗaukakin sarkin da siffofinsa da sauransu, to haka zai zama ya sami yaƙini ne shi a karan kanshi, Ba wai ya dogara ba ne da dalilin wani ko kuma don wani kawai yana
Shi akan kansa. Saboda shi wancan wani ɗin zai iya faɗa wani kuskuren da shi wannan yanzu in yi taƙalidi zai faɗa wancan kuskure ɗin.
Ko kuma ta ma an tambaye shi, to shi bai da abin da zai ce, dole sai ya koma zuwa ga wancan.
Na'am.
Daga nan a amsan wancan akwai rauni, sai ya riƙa shiga ma kila damuwa saboda bai iya magance wata matsala ta aƙida ba da ya kamata a ce ya santa.
Don haka idan har ya kasance, Malam Ibrahim, natijar a nan guri ɗin, duk da ba mu zo ba, amma tun da ka kawo mu babu matsala, idan har ya kasance yana da rauni a cikin wannan usuluddin ɗin, to zai kasance ya bayi zuwa ga furu. Saboda menene? Saboda abin da ya tabbatar masa da ko kuma abin da idan ya tabbata ne zai wajabta masa wa'ancan furu ɗin, to har yanzu a gurinsa yana da menene? Yana da rauni.
A tushen, a asalin.
A asali ɗin. To in har ya kasance yana da rauni a asali ɗin, to zai kasance furu ɗin ma, wa'ancan rassa ɗin, zai kasance ba zai ba su muhimmanci ba.
rauni, Za su Tabbas.
Don haka yake cewa baya halatta ya kasance mutum ya yi taƙalidi a cikin abin da ya shafi usuluddin, bal ya abin da ya kasance wajibi a kansa ya yi juhudi na shakhsi, juhudi a kan kansa gurin kaiwa ga wani dalili wanda zai tabbatar masa da wannan usuluddin din. Saboda menene? Akwai ihtimal idan ya kasance akwai yiwuwar in ya kasance ya yi taƙalidi a cikin abin da ya shafi usuluddin, zai iya faɗawa a cikin abin da ya shafi abin nan kuskure a cikin aqida ɗinsa, kamar yadda ya kasance waccan aya ɗin ta ambata mana. Don haka shi akan kansa yake da hukunci, hankali yana hukunta shi akan kansa ya yi juhudin da zai kai ga yaƙinin samuwar Allah ta hanyar aƙida wanda ake kira da menene? Usuluddin, ta hanyar zatin sa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Yake cewa ba abu ne wanda ya kasance kamar abin da ya shafi furo ba, wanda nan an ba da damar ya kasance mutum zai iya yin taƙalidi. Saboda me aka ba da damar ya taƙalidi a nan guri ɗin? Saboda akwai dalilai wanda duk da a nan ba a mahallinsa ba, amma babu matsala, babu a yi ishara.
A yi ishara a
Me yasa za a yi taƙalidi a cikin abin da ya shafi furo, amma abin da ya shafi usul misali ba za a yi taƙalidi ba? Matsala ban amsa a nan guri ɗin, usul shine ginshiki. Idan ya tabbata sai ya kasance dukkanin furo su kuma za su biyo baya. Amma idan ya kasance bai tabbata ba, sauran furo ɗin zai kasance su ma zai kasance Ba su da mahalli, sakamakon asali ɗin bai kasance ya tabbata ba.
Ba su da mahalli. Babu shi.
Don haka idan har ana so furo ɗin su ma su tabbata, to dole ya kasance shi wannan usul ɗin ya yi tabbatuwar da babu wani abu da zai menene?
Zai
girgiza shi. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, shi usul abu ne da zamu iya cewa a dunkule guda ɗaya ne. Idan muka tabbatar da samuwarsa, shine samuwar zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, to zai kasance wata matsala ce guda ɗaya wadda mutum zai iya tabbatar da ita ta hanyar juhudinsa da ƙoƙarinsa da ijtihadinsa, ya kasance ya iya tabbatar da haka, ya iya kaiwa ga yaƙini. Amma abin da ya shafi furo abubuwa ne waɗanda suke masu yawa. Idan mutum ya kasance ya ce misali a kowace mas'ala zai ɗauke ta sai ya kai ga yaƙini, ya kai ga ƙata'u, ya kai ga itmi'inani, to za ga abubuwa ɗin Suna da yawa.
ba za su yi ba.
Sannan kuma ba kowa ne yake da ahaliyar ya kasance ya iya kaiwa ga wannan mustawa ɗin ba, ya kasance ya kai ga wannan martaba ɗin da wannan martaba ɗin da zai iya yin wannan ijtihadi ɗin a cikin furo, ba kowa ne zai iya kaiwa ba.
kowa ne zai iya kaiwa.
Sannan Sai 'yan kaɗan.
Sai 'yan kaɗan.
Sannan kuma ko da ya kai, zaka ga cewar masail ɗin suna da yawa.
To don haka a ce duk kowace mas'ala in ya bi sai ya kai ga yaƙini a kanta domin ya kasance ya aikata ta, za ga cewar akwai nau'i na kamar wahalarwa a ciki. Don haka a can guri ɗin a cikin furu sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tasamu.
Akwai rangwame kenan.
Akwai rangwame, ya kasance mutum ya yi taƙalidi kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Amma a cikin abin da ya shafi usul, sakamakon bisa ishara kawai da za mu yi a guri ɗin, ba za a shiga faken ɗin ba ne a fito da falsafa da hikimar da ya kasance a cikin usul za a yi, ba za a yi taƙalidi ba, a cikin furu za a yi taƙalidi.
Insha Allah.
Amma bisa ishara cikin nukutoci guda biyu shine cewar ita mas'ala ce guda ɗaya. Za a iya menene? Za a iya isbatinta ta hanyar da za a kai ga dalili da ƙatsau da yankan shakku akan menene samuwarta.
Akan samuwarta.
Na farko. Na biyu, zai kasance ita ce ginshiki ta yadda in ta tabbata to sauran al'amura ɗin duk za su tabbata. Amma duk yawansu sakamakon menene? Duk daga ita suke. Duk furu ɗin daga ita suke.
Na'am.
To don haka duk yawanta, duk yawansu in har ya kasance ita ta tabbata to zai kasance menene? Su ma za su tabbata. Don haka in aka tabbatar da ita ta hanyar ilimi na yaƙini to sauran al'amari ɗin zai kasance masu sauƙi ne. Ko da su an tabbatar da su ta hanyar ilimi na hanyar samun ta hanyar taƙalidi ko da abu makamancin haka, zai kasance dai an yi su ala ahsanil wajh sakamakon menene? Usul ɗinsu ya kasance tabbatacce. Shine misalin ai da muka bayar a baya. Idan ya kasance usul ɗin bai tabbata ba, kamar wanda ya kasance yana da shari'a kuma ya riko da shari'a din, mu bar wanda ya kasance ba shi da shari'a kawai yana rayuwa ne haka nan kawai. Amma wanda yake da shari'a din ya yi riko da shari'a din kowace ce, amma sai ya kasance bai na'am, amma bai tabbatar da ita ta hanyar, bai tabbatar da usul din ta hanyar ingantacciyar hanya wanda ya kasance shari'a ta tanada ba, sai kaga usul, sai kaga furu ɗinsa menene yana da rauni sakamakon shi usul ɗin bai tabbata ba.
In dai addini ne.
To don haka sai a cikin hikimar haka ɗin, saboda kar a samu rauni a cikin furu ɗin, sai aka ce a tabbatar da usul ɗin ta hanyar, ba ta hanyar taƙalidi ba, ta ahsantu.
Ta hanyar dalilai na yankan shakku.
Kaga wayannan falsafa ɗin guda biyu ko kuma hikimomi ɗin nan guda biyu, yawan kasancewar mas'ala ta usul guda ɗaya ce, sannan kuma ita ce ta asasi guda biyu, nukuta ta biyu, sannan kuma ita usul ya kasance furu ɗinta suna da yawa. Don haka a cikin wannan usul ba za a yi taƙalidi ba, dole ya kasance an samu ga ilmul yaqin. Amma ita furu ya kasance sakamakon masail ɗin suna da yawa, sannan kuma asalinta suna komawa ga usul ne. Don haka a cikinta ita za a iya yin taƙalidi. Wannan yake yin nuni da cewar nukuta, yan nukutoti guda biyu kenan wanda suke yin nuni da cewar a cikin abin da ya shafi usul za a iya yin, ba za a iya yin taƙalidi ba, amma a cikin abin da ya shafi furu za a yi taƙalidi.
Zai.
Yake cewa zuwa nan guri ɗin, don haka ita mas'alar usul ba mas'ala ce ta abin da ya shafi furu ba, ba mas'ala ce abin da ya shafi kamar ɓangaren ibada ko kuma kamar abin da ya shafi sallah, azumi, zakka da makamantan irin wannan ba, ko kuma mu'amala abin da ya shafi cinikayya, saye da sayarwa ko kuma auratayya ko wani abu makamancin haka ba. A'a, mas'ala ce wadda ta kasance ita ce take samar da wa'annan mas'aloli ɗin na furu. Don haka dole ya kasance ta tabbatu, tabbatuwar da zai kasance ba ta rawa ballantana ta girgiza, wanda in ya kasance ta tabbata to zai kasance duk abin da zai biyo bayanta zai kasance shi ma za a yi shi ala ahsanul wajh. Amma in ya kasance tana da rauni to ba mamaki ma wani zai tabbata, zai wadaci da ita ne, ba ma zai kai zuwa ga furu ba. In ka tambaye shi sai ce shi ba shi da, ba dai tunda ya yi imani da Allah ba shi kenan ba. To kaga da ya san imani da Allah ko kuma da ya yi imani da Allah ta hanyar da ya kasance ingantacciya bisa yadda shari'a ta tanada, bi ma'ana ta hanyar dalili, ta hanyar nazar da ma'arifa, to zai kasance ya yi riƙo da su waɗannan furuk ɗin sakamakon cewar yanzu ya san cewar akwai wani abu da ya hau kansa.
Dalili.
Ba mujarradin sanin Allah ɗin ba ne.
Tabbas.
Na'am, ana son a san Allah ɗin shi akan kansa da zatinsa bizat, amma menene hakan yana bayuwa akwai wata illa da za ta zo, akwai wani sakamako, shine akwai wani takalif da Allah ya ɗora mutum wanda dole ya kasance ya sauƙi. Don haka yake cewa a bisa wannan hali ɗin abin da za mu kai ga natija shine cewar baya halatta ya kasance an yi takalidi a cikin abin da ya shafi usuluddin. Don haka dole ya kasance mutum ya yi ijtihadi domin ya kai ga yaƙinin cewar akwai zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Yake cewa Idan har ya kasance mutum ya kai ga yaƙini, ya kai ga kaiwa ga wata natijar cewar akwai Allah ta hanyar wani ƙauli, misali wani mutum ya gaya masa, yake cewa wannan ma yana iya yiwuwa ya kasance ya wadatu da shi. Sakamakon me? Sakamakon cewar ba ijtihadi ɗin ta hanyar dalili da barahin da adilla su ne yake da mahimmanci ba.
Hujjoji.
A'a, wannan hanya ce, amma abin da yake da mahimmanci shine tahsilul yaqin.
Shi a karan kanshi kenan shi.
Shi ya sami yaƙini. Don haka a nan guri ɗin malam nukutar da yake so ya gaya mana ta biyu, ya bayyana mana cewar shi ilmul abin nan usuluddin ba a taƙalidi a cikinsa. Dole mutum ya kasance ya yi juhudi ta hanyar tunaninsa domin ya kasance ya kai ga yaƙinin cewar akwai samuwar Allah, zatinsa da sifatinsa da af'al ɗinsa. Amma yake cewa domin menene ya samu wannan yaƙini ɗin. Amma yake cewa ijtihadi ba shine hallul wahid ba, ba shine hanya guda ɗaya ba. Na'am, da zai samu ta hanyar wani ƙauli, ya kasance wani ya masa wani zance, ya koyar da shi ko kuma ya ba shi wa'yansu adilla, sai kai ga yaƙini cewar akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa wannan ɗin ma zai wadatar. Don haka amma menene yake cewa ba ijtihadi ɗin ba shine yake da muhimmanci ba. Ijtihadi ɗin wasila ce domin ya kasance an kai ga yaƙini ɗin. Don haka idan ya kasance ya kai ga wannan yaƙini ɗin ta hanyar ƙaulin wani, to shi ma wannan nau'i ne da ijtihadi. Duk da ba shi ne asali na asasi ba. Asali na asasi shine ake so mutum ya tashi a kan kansa. Amma muƙaddara cewar ba shi da wannan ahaliya ɗin, ko kuma a'a yanzu ya wani ta hanyar ko malaminsa ko ma'asumi ko kuma malami na aƙida ko wani mujtahidi wanda ya nutsu da zancensa ko wani makamancin haka, sai ya yi masa bayanin da ya kai ga yaƙinin cewar yanzu akwai Allah subhanahu wata'ala da zatinsa da sifatinsa da afalinsa, yake cewa wannan shi ma ya wadatar. Don haka abin da yake da gayar mahimmanci a nan guri ɗin, Malam Ibrahim, shine kaiwa ga wannan yaƙini ɗin. Amma ta wace hanya aka fi so? Shine ta hanyar ijtihadi, ta mutum ya yi ƙoƙari, ya yi juhudi da kansa ta hanyar komawa ga tunaninsa wanda zai yi amfani da hankalinsa ta yadda zai iya idrakin ta hanyar abubuwa wanda suke a zahiri, ya iya fahimtar cewar akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala.
Yi ƙoƙari. Subhanahu wa ta'ala.
Amma idan hakan bata samu ba, ya iya fahimtar samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ta wata hanya daban kamar ƙaulin wani sawa, amma wanda yake yana da wannan ahaliya ɗin kamar imami ko mujtahidi ko kuma wani malami na aƙida wanda zai tabbatar masa da haka ɗin, maliki ce wannan shi ma yana kaiwa ga natija.
Na'am. Sai zama ya sami yaƙini ta hanyar waɗannan
Ahsantum. Abin da yake da gayar muhimmanci shine kaiwa ga wannan yaƙini ɗin.
yaƙini. Ba wai kawai dai ya zama sama-sama kawai ya ji daga gare su ba, la.
La la la.
Ya zama ya sami yaƙini ta hanyar zantukansu.
Yawwa, kuma sannan da suka kasance ahali ne na wannan al'amari ɗin. Me yasa malam ya kawo mana misali wanda zai ambata mana a nan gaba, kamar abin da ya shafi ma'asumi ko kuma mujtahidi ko kuma abin da ya kasance malami na aqida?
Malami na
Shine kaga daman imami babu wani zance a kansa, shi kansa hujja ne.
shi kanshi hujja ne.
Idan kuma aka ce mujtahidi ne, to kaga shi mujtahidi dama abin da ake kaddarawa dukkanin ulum waɗanda ya kasance za su kawwana shi akan kansa, ya zama wannan mujtahidi din a cikinsa akwai ilmi na ilmul kalam a ciki.
Haka.
Don haka shi ma kaga wannan zai iya kasancewa menene fannin sa ne. Don haka zai iya tabbatar da mutum samuwar Allah ta hanyar da zai kai ga yaƙinin cewar akwai Allah subhanahu wataala. Ko kuma ya kasance malami ne na aqida ta da ma'anar cewar wannan fannin sa ne. Kaga a nan guri din zai kasance menene, mutum ya ji daga me ahalinsa.
Tabbas.
Wannan imami daman menene shakundum ne.
Haka.
Shi kuma mujtahidi a cikin abin da zai mai da shi mujtahidi shine cewar
Akwai ilimin aƙida.
shi kuma wanda ya kasance daman takassusun sa aqida ne, daman wannan ahalinsa ne, fagensa ne.
Fagensa ne.
Don haka sai ya kasance malam ya kawo ya takaita da waɗannan masalsalai din. Na farko kenan. Na biyu, sannan wannan yana bil mafhum za mu fahimci cewar ba wai a gurin kowa ba, zancen kowa ne yake wadatar da mutum ya kai ga yaƙini ba. Kaga za mu fahimci haka kenan, sai wanda suka kasance suna da wannan ahaliya din. Sannan kuma ba mujarradin mutum ya ji ba ne kawai daga gurin su suma, a'a, sai ya kai marhalar kaiwa ga menene yaƙini. Saboda tahsilul yaqin din shine yake da muhimmanci, ba wai ijtihadi din ba.
Daga wa ka ji ba.
Ijtihadi din wasila ce wanda malai yake ta ambatanta a da, wasila ce da mutum zai bi domin ya kai ga wannan yaƙini din. Da haka da zai kasance ya kai ga yaƙini din ba ta hanyar waccan ijtihadi din ba wadda take da ma'anar mutum shi akan kansa ya bazal juhud ɗinsa ya kai ga yaƙini din. A'a, sai ya bi wata hanya daban, kamar ta hanyar sauraro wanda suka kasance ahalin wannan al'amari din, suna da wannan ƙwarewa din, wannan fagen su ne, sannan kuma ba mujarradin ji ba, a'a, jin da ya kasance ya kai ga yaƙini, yake cewa wannan shi ma ya wadatar. Ta inda malam yake ba da misali cewar yanzu da za a samu mutum biyu ko kuma mutum ɗaya shi akan kansa, idan aka ce akwai Allah, Malam Ibrahim, yanzu idan mutum biyu sai ɗaya ɗaya cewa da ɗaya akwai Allah, ko kuma shi akan kansa shi mutum ɗaya sai yake tunanin cewar akwai Allah, muƙabil ɗin wannan akwai Allah ɗin shine menene? Babu Allah. Idan ya kasance mutum da wani suna magana, muƙaddar ɗaya yana so ya gamsar da ɗaya, ya ce masa akwai Allah, menene zai kishiyantar akwai Allah? Shine babu Allah. Ko da shi akan kansa yake tunani, akan kansa yake cewa akwai Allah, menene muƙabil ɗin wannan tunani ɗin nasa? Shine babu Allah. To idan ya kasance kaga waɗansu abubuwa ne guda biyu wanda suke kishiyantar juna, don haka ya za a mu fahimci cewar yanzu ya kai ga yaƙinin cewar akwai Allah? Shine ya kasance shi akan kansa ne ko kuma a'a yana gaya wa wani ko kuma shi ake gayawa. Dole ya kasance wannan akwai Allah ɗin ya kasance ta kai ɗari mi'a bil mi'a.
100%.
100%. Da zai kasance ɗaya taraf ɗin muƙabil ɗin cewar babu Allah ko ɗaya cikin ɗari ne, akwai Allah ya kasance 99 ne, to bai har yanzu ba a samu wannan itikadin da ake so ya samu ba.
90. Saboda 100% ake buƙata.
100% ita take yin nuni da cewar menene yanzu a cikin abin da ya shafi usul ɗinsa ya samu itikadin da ake so ya kai gare shi, ya sami yaƙini, sannan kuma sauran al'amura za su biyo baya.
Ya sami yaƙini.
Amma idan ya kasance shi akan kansa yake so ya ithbati ko ta hanyar tunani ko ta hanyar juhudi kamar yadda muka ambata a baya, ijtihadi cewar akwai Allah, wanda in aka ce akwai Allah muƙabil ɗin haka yana nufin cewar menene?
Yana so ya tabbatar.
Babu Allah. To dole ya kasance akwai Allah ya kasance ta hanyar ijtihadinsa da dukkanin bayani da ya kasance ya kai mi'a bil mi'a.
Ƙoƙarinsa ne ya kai shi ga wannan. Na'am.
Ya kasance babu Allah ya kasance menene? Sifir ne.
Zero.
Yawwa. Ko kuma idan ta hanyar misali ƙauli ne, kamar wani ne mutum biyu kenan a nan guri ɗin. Wancan idan ya kasance ta hanyar juhudi shine mutum akan kansa, sawa'un ta hanyar tunaninsa ko na makamancin haka.
Ya yi ƙoƙari har ya gano
Ahsantu. Misalin da malam ya bayar kenan. Ta hanyar shi da wani ne, misali kamar yanzu ya san Allah ne ko kuma ya samu wannan, ya samu itikadi da abin da ya shafi usuluddin ta hanyar wani ƙauli, kamar misalin da malam ya kawo ma'asumi ne ko kuma mujtahidi ne ko kuma abin da ya shafi wani malami ne na aƙida.
akwai wani malami na aƙida.
To ya kasance wannan ƙauli ɗin da aka yi masa ya kasance yanzu ya kai ga yaƙinin cewar akwai Allah mi'a bil mi'a. Amma da za a ce masa a tabbatar masa da cewar akwai Allah, amma sai ya kasance menene 99 ne, amma babu Allah ɗin, har yanzu yana tunanin cewar, kamar yana da wani tunanin cewar shin akwai Allah ɗin nan kuwa, ko da ɗaya cikin ɗari ne, zai kasance har yanzu wannan itiƙadin nasa bai kai bai karɓi ba, saboda menene?
Bai karɓu ba.
Bai kai mi'a bil mi'a ba.
Tunda ba a gama gamsar da shi 100% ba.
Yawwa, don haka malam a nan guri ɗin a dunkule yake so ya nuna cewar hanyoyi guda biyu domin mutum ya kai ga yaƙini a cikin abin da ya shafi aƙida na wanda yake bahasi a cikin abin da ya shafi usuluddin na samuwar Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, muna da hanyoyi guda biyu. Na farko dai kafin mu zuwa ga wannan hanyoyi guda biyu, ba a taƙalidi a cikin al'amari ɗin shafi usuluddin. Na biyu shine cewar akwai hanyoyi guda biyu domin tabbatar da haka. Hanya ta farko shine ya kasance ya yi juhudi shi akan kansa ta yadda zai kai ga dalili na yankan shakku ta hanyar tunaninsa wanda zai tabbatar masa yanzu a cikin aƙida wanda yake bahasi akan ilmul abin nan usuluddin cewar akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya ta biyu ko kuma ya kasance ya kai ga wata natija ta dalili daga wani faɗi na wani Mutum daban wanda shine kamar imami ko mujtahidi ko kuma malami na aƙida, wanda zai kai ga wani dalili da zai tabbatar masa da cewar yanzu ya kai ga wannan dalili din, ya kai shi ga yanzu yana da yaƙini, yana da nutsuwar cewar akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Ta'ala.
Yake cewa wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu su muke da su wanda za su kai ga mutum yanzu a ce misali i'tiqadinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya cika bin abilmi a sannan kuma ya cika ta hanyar da ya kasance shari'a ta tanada kuma ta yi umarni abi, sannan yanzu zai kasance yanzu itikadinsa ya kasance sahihi kuma ba ta hanyar da ya kasance shari'a ta kore ba, da ma'anar cewar ba ta hanyar taƙalidi ba, sannan kuma ba ta hanyar zato ba, kamar inda wa'ancan ayoyi ɗin guda biyu suka kore, suka yi nuni da cewar ba abin wa'annan hanyoyi ɗin, balma wa'anda ya bi wa'annan hanyoyi ɗin idan ya kasance ta hanyar taƙalidi ne zai kasance ya ɓata, domin ya kasance iyayensa sun kasance batattu ne, ba sa hankalta zuwa ga wayansu abubuwa. In kuma ta hanyar zato ne zai kasance ya bar hanya, kamar yadda ya kasance aya ta yi ishara da nuni akan haka. Don haka zai kasance ya hau kan wani gwadabi wanda ya kasance ya yi laifi, sannan kuma ya bar kan hanya, sannan kuma zai kasance ba shi da uzuri gobe kiyama.
A wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To malam, bari mu ƙara komawa hutu, wanda bayan dawowa sai zama insha Allah mun ɗora bi'idhnillahi ta'ala.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu sake komawa hutu, wanda bayan dawowa insha Allah zai zama lokacin naku ne, inda insha Allah zai zama duk wanda yake da tambaya ko ba da wata gudunmawa a cikin shiri ɗin zai iya kiran mu ko kuma ya turo saƙo, wanda insha Allah zai zama malam ya ba da amsa bi'idhnillahi ta'ala. Da fatan za a ɗan dakace. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi ishara kafin mu je hutu, a daidai wannan lokaci ɗin ga duk wani wanda yake da tambaya, to lokaci yayi da zai zama an kira ko kuma a turo saƙo domin malam insha Allah ya zama ya ba da amsa. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen shirin. Akan kuma barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, zuwa gabar da muka tsaya malam ya ba da amsa akan cewar baya inganta ya kasance an yi takalidi akan abin da ya shafi usuluddin.
Haka.
Wanda daman ya yi ishara da nuni a can tun a farkon maudu'i ɗin, wanda shine aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Sannan ya ƙara bayanin cewar baya inganta a yi haka ɗin, a yi taƙalidi, sakamakon za a iya faɗawa ga wani kuskure wanda ba a so ya kasance bawa ya faɗa, domin dole akan kansa ya yi juhudi ta hanyar hankalin da Allah ya bashi, ya tadabburi, ya tafakkuri a cikin halittun Allah domin ya kai ga natijar cewar akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala a zatinsa da sifatinsa da af'al ɗinsa.
Tabbas.
Sai dai akwai hanyoyi guda biyu ta yin haka ɗin, shine ya kasance ko ta hanyar ijtihadi shi akan kansa, ko kuma ya kasance a ta hanyar komawa zuwa ga wani ƙaulin wa'yansu wa'yanda suka yi ahali ga wannan al'amari ɗin. Sannan kuma ba mujarradin kawai ya ji ƙaulinsu ba, a'a, ya ji jin da zai kai shi ga yaƙini, domin ba ijtihadi ne yake da muhimmanci ba, kaiwa ga yaƙini shine yake da muhimmanci. Bisa wa'annan sharɗoɗi ɗin guda biyu, shi ne ya ba da misalin kamar ma'asumi ko abin da ya shafi malami akan wannan ɓangare ɗin ko kuma mujtahidi.
Mujtahidi. Haka.
Nukuta ta gaba da yake so ya magana akan ta kafin mu fita daga aqidatuna fi nazari wal ma'rifa shine cewar menene dalili da ya wajabta da yake da zai yi nuni ko kuma zai ƙara bayyana cewar dalili na hankali ya wajabta a yi nazar da ma'arifa domin a kai ga a samar da alaƙa, a samar da aƙida tsakanin zuciya da wannan ma'arifa ɗin, wato shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da wani ta'abirin cewar ba mun tabbatar Malam Ibrahim cewar dalili na hankali shi yake wajabta cewar a yi bahthi akan sifa, akan zati da sifat da af'al na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ta wace hanya?
Haka.
Ta hanyar samar da alaƙa, wato shine aqad, samar da ƙulli tsakanin Allah da zuciya. Ta yaya? Ta yadda za a yi bahthi a cikin abin da ya shafi nazar, shine a san wa'insu abubuwa da ba a sani ba ta hanyar wa'insu abubuwa wa'inda suka bayyanannu.
A yi bincike.
A yi bincike domin a kai ga wata natija, a kai ga natijar ma'arifa, a kai ga natijar cewar akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. To me yake, me daɗin haka, me ya bayyana haka, me ya wajabta haka har dalili na hankali ya hukunta cewar dole ne a yi wannan bahasi ɗin? Malam yake ba da amsa cewar abin da ya wajabta haka shine dafa'u darar al-muhtamal.
Na'am.
Kaucewa ko kaɗai ko kore wani darar muhtamal wanda ake tunanin cewar zai zo, wani cutarwa wanda ake tunanin zai zo, Zai iya zuwa.
Zai iya zuwa mashi.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance hankali yana hukunta cewa dama ai hankali shi ke wajabta haka. To ta yaya ya wajabta haka din? Ta yadda ya kasance yana hukunta cewar dole ya kasance mutum ya san Allah. Saboda menene? Saboda rashin sanin Allah ɗin nan zai iya yiwuwa ya kasance akwai wani darar muhtamal da zai iya dawowa zuwa ga bawa wanda ya kasance bai san Allah ba. Ta yaya zai kasance yanzu rashin sanin Allah zai, ta yaya zai kasance hankali ya hukunta dole a san Allah, wanda kuma rashin sanin Allah din zai iya kasancewa akwai wata cutarwa da za ta dawo kan wanda ya kasance bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba? Sai ba da amsa da cewar sakamakon akwai yiwuwar Allah subhanahu wa ta'ala akwai wani abu da yake so shi bawa ya aikata, wanda idan har ya kasance bai aikata wannan abun ba ko kuma bai zo da wannan abun ba, zai kasance ya khalafa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalafa wa Allah zai kasance akwai wani zarar, akwai wani cutarwa da zai rattaba akan wannan khalafawa din, akan wannan saba wa Allah subhanahu wa ta'ala din. To idan har ya kasance haka ne, domin kar ya kai ga saba wa Allah subhanahu wa ta'ala gurin hadda zai kasance yanzu akwai wani cutarwa da zai iya samunsa, to dole ya kasance ya san Allah, har ya kasance ya san abin da ya hau kansa, domin ya kasance ya yi shi gurin yi, ya bari gurin bari, domin kar ya khalafa wa Allah, kar ya saba wa Allah, domin kar ya kasance wani abu wanda ya kasance ya sakamakon wannan saban Allah din ya rattaba a kansa. Kaga zuwa nan guri din, bisa wannan muqaddima din da malam yayi, za mu fahimci abin da ya kasance ya gabata na bayani wanda ya kasance malam ya ambata mana, cewar sanin Allah subhanahu wa ta'ala, saninsa bisa haƙiƙanin sani, wanda shine asali da farko na usuluddin, wanda idan ya tabbatu ne sauran abubuwa za su tabbatu. Shi yake yin nuni da cewar idan haka har sanin ya tabbatu ta hanyar da shari'a ta tanada, zai kasance cewar ba mujarradin kawai sani din ba ne, akwai waɗansu abubuwa da suke rattabuwa akan wannan sani din. Bi ma'ana akwai waɗansu ayyuka da za a ce mutum ya yi gurin yi ko kuma gurin bari ya kasance ya bari. Idan har ya kasance an tabbatar da wannan sani din ta hanyar da ya dace, ta ya kasance ya tabbatu, to zai kasance dukkanin abin da zai biyo baya mutum zai riƙe shi da riƙo na haƙiƙa.
Zai riƙe shi da kyau.
Zai riƙe shi da kyau. Amma idan ka ga cewar Malam Ibrahim mutum yana wasarere da abubuwan da ya kasance suna rattabuwa a kan sanin Allah na haƙiƙa, to har yanzu wannan sani din bai gama kaiwa ga menene ilm, bai gama zuwa ga martaba ta ilmul yaqin ba.
Tabbas bai kai yanda ake son shi 100% ba.
Yawwa, idan har ya kasance bai kai bisa 100 ba, zai kasance misali har yanzu ya itiƙadin sa menene yana da rauni. Ko da ba za a iya raba shi da shi ba, amma yana da rauni. Ta yaya za mu fahimci raunin? Ta yadda ya kasance wa'annan abubuwan da suke rattabuwa akan sanin Allah, wanda su ne furo, idan usul ya tabbata, za ka ga cewar menene yana ko in kula da su, yana dan wasarere da su, yana tasamuhu a cikin su.
Tabbas.
To idan hakan yake tabbatarwa menene da cewar aqidarsa har yanzu tana da rauni. Don haka a nan guri din malam bisa wannan muƙaddima din, idan ya kasance tana da rauni, za ka ga cewar akwai wasu abubuwa da zai kasance yana saba wa Allah. Inda aka ce a yi zai kasance ba zai ba, inda aka ce a bari zai kasance ba zai bari ba. Don haka zai kasance akwai sakamakon wannan saba wa Allah din akwai wasu darar da zai same shi. Menene wannan cutarwar da zai same shi? Ita wannan cutarwa din, Malam Ibrahim, ba dole sai uquba ba.
Na'am.
Ba dole sai a ce misali za a yi mutum azaba ba ko kuma wata kafara za ta hau kansa ba.
Ko zai samu azaba.
A'a, mujarradin rashin sa'ada ita ma darar ce.
Na'am.
Mujarradin mutum ya kasance akwai wani rabo da zai samu tun a wannan gidan duniya din da gobe kiyama ya rasa shi, shi ma darar ne. Don haka ba idan aka ce mutum zai samu wani darar, ba wai nufin za a yi masa uquba ko kuma za a yi masa azaba ko za a yi masa kafara za ta hau kansa ko ramuwa ko waye da sauransu, ba su ake nufi da uquba ba kawai. A'a, rashin ma ya kasance yanzu ba shi da wata sa'ada ba ta same shi ba tun a wannan gidan duniya din, ballatana gobe kiyama, shi ma nau'i ne na mai na darar, domin menene? Yayi asara. Don haka idan ya kasance haka, to.
To me ake so a tabbatar? Ana so a tabbatar da cewar hankali yana so ya tabbatar da cewar domin kaucewa wannan darar ɗin, dole mutum ya kasance ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya san Allah, zai kasance yanzu ya san abin da Allah ya ɗora masa. In ya san abin da Allah ya ɗora masa, zai aikata gurin yi yayi, gurin bari ya bari. Domin menene? Hankali yana hukunta koda da ihtimal ne, koda da tunani ne, da zato ne, bisa hasashe ne, kowane irin darar ka kauce masa, ka kawar da shi, ka ga cewar menene bai same ka ba.
Bisa hasashe. Tana ba wanda yake son wani abu zai cutar da shi.
Ahsantum. Don haka idan har ya kasance hankali yana hukunta haka, to dole ne ya kasance yana hukunta cewar kan wani cutarwa ta same shi, to dole ne ya kasance ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Domin rashin sanin Allah ɗin nan zai kasance zai iya samu akwai wani darar da zai same shi, akwai wani cutarwa. Me wannan cutarwa din da za ta same shi? Saboda me wannan cutarwa din za ta same shi? Saboda akwai ihtimalin cewar akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa ya yi ko kuma ya bari. Amma sakamakon yanzu ba zai iya sanin cewar me Allah ya sa shi ya yi ko ya bari ba, sakamakon bai san ma Allah ɗin ba. To don haka dole ya kasance ya san Allah. Sannan kuma idan ya kasance bai yi wannan abin da ya ɗora masa yi gurin yi yayi ba ko kuma gurin bari yayi ba, abin da ya shafi furo kenan, zai kasance akwai wata cutuwa da zai samu. To hankali yana hukunta dole ya san Allah domin ya san me ya ɗora masa, domin ya aikata, domin kar ya kasance wannan cutuwa ɗin ta same shi.
Domin zai zama akwai wasu fa'idoji da in yayi aikin zai samu.
Ahsantu.
Sawa'un kila ko a nan gidan duniya, sannan tabbas dama a lahira akwai sakamako. Amma saboda rashin yin wannan aikin, saboda rashin sanin, zai zama wannan ya wuce shi.
Don haka shine wannan shine dalili da malam yake so ya bayyana mana wanda ya hukunta cewar hankali ya wajabta cewar dole a yi nazar da ma'arifa. Shine menene?
A yi bincike.
Dafa'u dararil muhtamal. Ko da ihtimali ne mutum yake da shi na hasashen cewar zai iya samun wani cutarwa, sawa'un wannan cutarwa bata takaitu da azabtarwa ko wani abu makamancin haka ba, a'a, ko rashin sa'ada ne, to dole ya kasance ya san Allah, saboda rashin sanin Allah din zai kai shi ga ya kasance ya saba wa Allah gurin cewar yanzu akwai abin da ya dora masa bai ba, ko kuma akwai abin da ya hane shi ya kasance ya aikata.
na hasashe,
Abin da yake ƙara wa wannan ihtimal ɗin, zaton hasashen na hankali ƙarfi, shine cewar shi ɗan adam da ya kasance bai san Allah ba, ballantana ya san me ya ɗora masa, ya yi imanin cewar akwai waɗanda suka kasance sun zo sun ba da bushara ko kuma sun ba da labarin cewar, ko kuma sun ba da ilimin cewar akwai wani abu wanda ya kasance Allah ya ɗora wa mutane, wanda idan ba su yi ba zai kasance Allah zai azabtar da su ko kuma za su rasa wa'yansu abubuwa na ni'ima na Ubangiji su ba daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda su ne annaba da mursalai da a'imma. Ya tabbatar da haka. Saboda ta yaya ya tabbatar da haka? Saboda ai shi ya gansu, ya rayu da su, ya yi mu'amala da su tun a wa'yancan zamaninnika ɗin har wannan zamani ɗin da muke ciki. Ya tabbatar cewar ko yanzu mutum wadda ba shi da shari'a, bai yi riko da wata shari'a ba, ko kuma a'a ya yi riko da ita ɗin amma bai
Afan, muna da kira haka.
Afwan.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, ina ni?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Da Ali Bala Kariya da Ƙofar Waika.
Malam Ali, barkanka da wannan lokaci.
Ya ƙurin mutuwar Sayyid Qa'id?
Alhamdulillah, muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya amshi shahadarsa.
Allah ratar da mu.
Ilahi ya rabbal alamin.
Allah ka ba mu nasara.
Ilahi ya rabbal alamin. To muna godiya sosai Malam Ali, da fatan za a sake ƙoƙarin kira insha Allah. Insha Allah.
Yau Malam Ibrahim, ko da wanda ya kasance misali ba shi da bai yi riko, bai yi tamassuki da wata shari'a ba. Ko
Zai zama kenan bai da wani addini shi.
Na'am, amma za ka ga cewar menene ya sani, ko da ilimi ne na ijmali, ya san cewar akwai wanda suke zuwa da saƙonni.
Haka.
Sakamakon ba mamaki ya rayu da su, ko kuma ya rayu da waɗanda suka rayu da su, ko kuma yana rayuwa da waɗanda suka hakaito Ilimin samuwarsu ko tarihin samuwarsu a wayansu zamanunuka da ya kasance sun gabata. Ko kuma a'a, wanda ya kasance a'a, yana yayi tamassuki da wata shari'a, sawa'un tafiyayyen halitta ce ko kuma ta annabawan da suka gabata ne. Zaka ga cewar yana da i'tiqadin cewar akwai samuwar fiyayyen halitta, akwai samuwar mursalai da a'imma misali, daidai da aƙida ɗin shi misali.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Da a'imma da waɗansu da suke magabata ne waɗanda ya kasance sun zo da saƙon wannan shari'a ɗin subhanahu daga Allah subhanahu wata'ala. Yana da wannan i'tiqadi ɗin da su, ko da baya da i'tiqadi yana da wannan ilimi ɗin, ko da ijmali ne. To kaga kenan yana da ilimin cewar akwai waɗansu waɗanda suka zo suke ba da labari tare da labarin da suke bayarwa ko kuma ilimin da suke bayarwa bisa yaƙinin cewar akwai wani nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa'annan bayi ɗin.
Ko da a dunkule.
Ko da a dunkule ne, ko da bisa hasashe ne. Kuma ya tabbata da wa'annan mutanen mutanen kirki ne, ba sa yin ƙarya. To haka yana tabbatar masa da cewar ta wannan hanya ɗin yana ƙara masa ilimi da yaƙinin cewar lalle akwai wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa'annan bayi ɗin. Don haka ta yaya amma zai san wannan abin da Allah ya ɗora wannan bayi ɗin? Ta hanyar idan ya kasance ya san Allah sani na haƙiƙa bisa yadda shari'a ta yi umarni kuma ta tanada, ta yadda ya kasance ta yi umarnin ya kasance an koma ga wa'yansu abubuwa waɗanda suke a bayyane domin ya kasance an san wa'yansu abubuwa waɗanda suke a ɓoye, wanda shi ne za a kai ga shi ne annazar kenan, wanda shi ne za a kai ga natijar ma'arifa, shi ne sanin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa.
Sanin Allah ɗin maɗaukakin sarki.
Wanda idan mutum bai yi san Allah ba, ba zai san wayannan abubuwa ɗin da ya kasance Allah ya ɗora masa ba, wanda su ne wanda suke cikin furo, wanda bayani zai zo nan gaba a kansu. Wanda rashin sanin wa'annan furo ɗin zai kasance yanzu ya khalafa wa Allah kenan, ta yadda zai kasance bai san su ba ma, ballantana ya aikata su, bai san inda aka ce yayi yayi ba, inda aka ce ya bari ya bari.
Haka.
Ya khalafa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yake nuni da cewa akwai wani abu da zai rattaba a kanshi.
Akwai abin da zai biyo baya.
Me zai biyo baya? Shine akwai wani darar da zai same shi. Wannan bi gaddin nazar, kamar yadda malam ya ishara da nuni, na uquba ne ko na azaba ne ko ma na menene, duka dai nau'i ne na darar.
Ko damuwa a rai.
Kai ko sa'ada mutum ya rasa nau'i ne na darar. Shi kuma hankali a nan guri din shine mahallu shahid din. Hankali yana hukunta cewar ko da wani irin nau'in darar ne, cutarwa ne, kuma ko da wani irin martaba ce, yana hukunta cewar a kawar da wannan darar din, a nisance shi.
A nisance shi.
To wannan dafa'u darar muhtamal din shine yake hukunta cewar yanzu wajibi ne bisa dalili na hankali a san Allah subhanahu wa ta'ala, a san zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
Kuma za mu ga hatta ko a irin rayuwa na yau da kullum, wanda ya zama ya san Allah Maɗaukakin sarki amma kuma bai kai ga yaƙini ba, ta yadda zai zama ƙila akwai ɗan shakku.
Na'am.
Da zaran wani ya zo ya ce mai ba Allah, to sai ya girgiza, ya zama yanzu ya shiga damuwa.
Ahsant.
Wai shin yanzu da gaske ba Allah nan ko akwai Allah ɗin?
Ya shiga dama. Saboda daman ai ba bisa dalili ya san cewar akwai Allah ɗin ba.
Eh, kaga wannan zai zama mai silan shiga damuwa.
Damuwa. Wannan damuwa ɗin yawwa.
Amma in ya kai zuwa ga yaƙini, to zai zama yanzu ya kuɓutar da kanshi daga wannan darar ɗin, wannan cutuwa ɗin da zuciyar shi zai zama ta shiga.
Ita wannan damuwa ɗin ita ce hankali yake hukunta cewar a kawar da ita.
A yi wani aiki, a wani yunƙuri da zai zama an kawar da ita, wanda kuma shine ya zama a san Allah ɗin ta hanya ta yaƙini.
Na'am. Ahsantum, ta hanya ta yake. Don haka a taƙaice yake cewa hankali yana hukunta ko kuma yana wajabta a yi nazar.
A yi bincike.
Shine a san Allah ta hanyar bincike, a san Allah ta hanyar bincike ko kuma ta hanyar sanin komawa ga waɗansu abubuwa waɗanda suke bayyanannu wanda ake tare da su, su ne wannan afaq ɗin nan kamar yadda aya ta bayyana ahsantum, da kawukanmu, domin ya kasance misali an san wani abu da yake a ɓoye wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Halittun Allah Maɗaukakin sarki wanda suke kewaye da mu.
Wanda da akai domin akai ga wata natija wadda ita ce wannan ma'arifa din, shine sanin Allah subhanahu wa ta'ala, zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Domin me? Domin ya kasance an kaucewa ko kuma an kaucewa, na'am, daga shi wannan darar ko kuma daf'u darar al-muhtamal ɗin. Ya kasance wannan cutuwa ɗin da dukkanin nau'inta da dukkanin mustawa ɗinta, ya kasance mutum yanzu ya kauce mata, sawa'un ko ta damuwa ce ko ta rashin sa'ada ce ko kuma ya kasance wa iyaz billah ta kai ga mustawar iqaba ko azaba ne, ya kasance duk da nau'inta ya kauce mata.
Ya kuɓuta daga gare ta. Azaba ce.
Zuwa nan guri ɗin sai malam yake so ya rufe wannan bahasin wannan tambaya ɗin da cewar abin da ake nufi a nan na wajabci wanda ya kasance hankali ya yi na cewar a koma ga nazar, Shine cewar shi komawa ga nazar gurin bincike domin a kai ga ma'arifa na sanin Allah, yake cewa wajibi ne wanda ya kasance ghairi, ba nafsi ba ne. A nan guri ɗin a taƙaice.
Na'am. Za mu so a fayyace mana.
Eh, afwan, idan aka ce wujubul ghairi ko kuma wujubul nafsi, wanda shi wannan wajabci din shi akan kan, in aka ce wujubul ghairi, wani bi ma'ana maza, shi wannan aiki din shi akan kansa ba wajibi ba ne.
Na'am.
Amma sakamakon cewar akwai wani abu baya haƙaƙuwa sai an yi shi wannan aiki, sai da wannan al'amari din, sai kasance sai a gabatar da shi, shi ma ya zama wajibi.
Sai da shi.
Amma ta wani hankali, a hankalce ne ya zama wajibi ko kuma a shar'ance ne ya zama wajibi, wannan bahasi ne na malaman usul, sun yi bahasinsa a cikin littafi na a cikin buhuth na usul, cewar wajibi ɗin nan bisa dalili na shari'a ne ko kuma bisa dalili na hankali ne.
Na'am.
Amma dai abin da aka ittifaqi a kansa shine cewar menene wannan wujub ne ghairi. Kamar misalin me? Kamar misalin yanzu kaga ita alwala ba ta haƙa ita akan kanta. Malamai suna ambata da cewar wujub ne wanda ya kasance ghairi, sakamakon cewar ita alwala, shi ta sallah ba ta haƙaƙuwa sai da alwala, sai da tsarki. Amma ita akan kanta bima hiya hiya, ba ta hanyar bakance ba ko ta hanyar rantsuwa ba ko ta hanyar, na'am, nazar shine bakance din, ita akan kanta ba ta iya kasancewa wajiba.
Na'am. Na'am.
Amma ya yaushe take kasancewa wajiba? Lokacin da ya kasance sallah ba ta haƙaƙuwa sai ta hanyar ita wannan alwala. Na'am, me ya wajabtar da ita? Afwan, me ya wajabtar da ita? Shin dalili ne na hankali ko kuma dalili ne na shari'a? Wannan malamai sun yi bahasi a kansa a cikin abin da ya shafi ilimi na usul. Kaga wannan wajibi ne wanda ya kasance wujubul ghair, wani wajibi ne wanda ya kasance shi akan kansa ba wajibi ba ne, amma akwai wani wajibi wanda ya kasance baya haƙaƙuwa sai ya kasance an haƙaƙar da wannan wajibi na ghair din. Amma wujubun nafsi shi akan kansa ne wajibi, kamar ita sallah din, kamar azumi, kamar zakka, su akan kansu wajibai ne, dole ya kasance an tashi da su. Da ma'anar cewa akwai wani nassi na shari'a wanda ya kasance sukun da guda wanda yake tabbatar da wajabcinsu su akan kansu.
Na'am.
Amma wasu abubuwa waɗanda ya kasance ba sa waɗannan wajibat ɗin ba sa haƙaƙuwa sai an gabatar da su, su ake kira da menene? Wujubul ghairi. To malam abin da ya sa sai ya ɗauko da istilahi ɗin in sahha na malaman usulu sai yake amfani da shi a nan guri ɗin, cewar shi annazar da ma'arifa wajibai ne wanda ya kasance hankali ya wajabta ya kasance an tashi da su, sakamakon ya kasance an kai ga wata natija. Mecece natija din? Ita ce natija ta samar da aƙida sahihiya tsakanin zuciya da Allah subhanahu wa ta'ala, zuciyar bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ya kasance ana amfani da nazar da ma'arifa gurin ya kasance yanzu an yi bincike an kai ga natija ta sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan natija din za ta samu, za a ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da zuciyar bawa subhanahu wa ta'ala, da zuciyar bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka zai kasance abin da yake matsalub, abin da ya kasance ake da buƙata shine mutum ya yi bahasi akan abin da ya shafi nazar, shine wanda ya shafi wannan afaq din, domin ya kasance ya kai ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ita ce natija ta ma'arifa, saboda ya samu ingantacciyar aƙida ta hanya ingantacciya kamar yadda ya kasance shari'a ta yi tanadi kuma ta yi umarni, ta yadda yanzu zai kai ga natijar cewar akwai Allah tare ta hanyar ithbatin tabbatuwar samuwarsa ko kuma tabbatuwar zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Wanda zuwa nan guri ɗin malam yana ya rufe mana da cewar cikin nukutoci guda uku, cewar abin da yake sawa ko kuma ya wajabta bisa wujubi na hankali a yi bahasi akan Allah subhanahu wa ta'ala shine kauce ko kuma kore wata cutarwa da mutum zai iya samu, kowace iri ce ko wannan cutarwa din kuma da dukkanin mustawar wannan cutarwa din.
Ya kamata a yi sa'ayi ya zama an kauda ta.
A yawa an kauda ta. Sannan kuma nukta ta biyu, cewar hankali yana hukunta haka din ne sakamakon idan mutum bai yi haka din ba ko kuma bai san Allah subhanahu wataala ba, bai san Allah subhanahu wataala ba, zai kasance ya jahilci wani abu wanda zai kasance Allah ya ɗora masa, wanda rashin yin sanin Allah, rashin aikata wannan al'amari din zai kasance akwai wani darar wanda zai kasance ya same shi.
Kuma a saka da alkhairi da yake lokaci haka ya ƙare, Za mu so ya zama mun dakata a nan, Allah kai mu zama na gaba, sai zama mun ɗora daga wannan gaba ɗin.
Na. Jayyid.
Masu kallon masu girma, a nan muka samu daman kawo ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan mun amfana da abubuwan da malam ya karanto mana. Za mu so a ci gaba da bibiyan wannan tasha, musamman ma a cikin wannan shirin namu a makonni masu zuwa insha Allah. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.